Ce malam ya dai dan daga bai ma faɗi gaba ɗaya ba, sai ka ce eh yayi. To miƙe tsayen gani, sai ta miƙe tsaye, ka dubi dun duniyar, ka dubi kuma ka ce daga hannunki haka, ka ga irin dantsanta, amma ga dantsanta kamar dantsan wada. Wannan ai gujilli kenan. Ina ruwanka da gujilli? Dantsan nan malam ya kai ya kawo. To miƙe tsayen ga bayan, ka ga bayan ga kuturin nan, in ji annabi ya kai ya kawo ɗoy wannan bai zama su kuti maka ka ba, a'a haka ɗan caras caras, kuma ga kuma cibiyar cikinta kuma in zama duk abincin da ta ci ba zai cin ba a haka da yawa. To ƙira kalangu. To annabi ya ce abin da ba za ka leƙa ba illa ka fatta, wannan an haramta. Wannan sai ka zo kuma wajen sha'anin tarawa da sunna annabi. In ka je daidai to sai ka ci gaba da noma. In kuma ka je ya cika ɗakin da ɗoyi, to an gana son zai kai ka asibiti likita ya wanke tangaran. Ya ce ba haka ba. Kwanan nan wani alhaji aka kama wata yarinya ba, billahi da zuguruwa ce wallahi tallahi. Sai ce kala zai abin da kake faɗa mu je kekenci ne, kekenci. In ce annabi ya ce, ya Allah bai halaka ni ba, annabi ne ya ce. Waɗannan manyan ba za su iya faɗa ba, ya za su iya ne? Waɗannan manya ne kunkurun wofi kawai ka zo ka shirga naɗi, kunkuru ne kai. Wanda malami nan ai ya san haka magana take, inda malamin ilimi ya san magana haka take. Kuma da wani haba malamin mu ce annabin ya faɗa mu mai yawa annabi ƙarya, mai za ku ba mu ka da wannan magana. To zan an faɗa maka haka dan ai ga lura. Yo alhaji ba sai aka je yarinya jajir mana ga wushiriya, ashe gurguwa ce. Sai da aka yi ta gida sai ka tana wani haka. Ya haka ne da yanga kuma aka gurgu ya kowa yanga. Eh, sai wani haka ya haka kace me kuwa haka Allah yi ni ko miƙe ni zaka yi? Yace a'a, ba zan miƙe ki ba, ba zan miƙe ki ba, amma na sake ki. A'a, ya dai sake ta saki ɗaya, ya ce na sake ki kuma na ga yadda za a yi. Kuma wannan gurgun ta kai ba za kwana gidana ba. To duk tsayar mace dai ko bayan ga ta kace ka sake ta, ai ka gama da ita, ba magana ta kare ba. Yaje aka ci sai da aka bashi kansa, ce inda mara banza ashe gurguwa ce. Kawai amar kuma aka yi yarinya ne yan mata a gidan kamar su ɗaya. Ita wannan wani alhaji ina son ta, ba zan gaya mashi ba, gobe zai zo na. Sai suka canja mar, kaji ko, sai suka bashi wacce mai kyan. Wannan shi kuma alhajin namu ne, shi ma zai zo nan gobe, shi kuma sai suka bashi gurguwar. Ai kullum ya ga yanzu ya zo nan muka haɗe sai dariya. Allah na ya zan zo me kan kuma sai suka kai wancan babban. Eh, ita bai kafar kamar su ɗaya na in ka ba za ka iya ganewa ba. Sai da wajen ɗinki da yake an gani shi bai kai kuɗin da yawa ba. Jalla Allah ta damu da annabi Muhammad. To ya jama'a, za kuma mu ci gaba da Qur'ani da hadisi manzon Allah. In Allah ubangiji ya kai mu gobe lafiya, Lahadi za mu zauna, ranar Litinin kuma za mu zauna. To kuma idan muka zauna kuma a wannan rana, shi dai Malam Usman zai ci gaba da yin karatu, ni kuma zan je saboda nazari dan a ranar suna ne na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rannan zan fito da sanda. Eh, wanda babana in mallaka min, dan ni daman babana ko bai bar mun ba. Kai, irin mutuwan nan ta annabi haka yayi, abin da ko kwabo bai bari ba wallahi.
Allahu akbar.
Kwabo ɗaya bai bari ba, amma ya bar mun abu nawa? Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ɗaya na nuna takobi a gaguci na zaro shi an gani. Malami 47 ne ya zawo a garin nan. To amma kuma wannan sandan idan na riga na fito da shi, kai da kanka sai ka ga na canja. Eh, ai da kaina idan na fito da wannan sandan, ai ka ce kai lalle qala rawi abun ba dama. Ai kuma ina ai girma ya zo kuma. Eh, in dai na fito da shi ba, a kuma na zama ba ina ai karatun gwagwarmaya kuma babu a ina. Eh to kuma haka ne nake da niyan Allah ya amma dai irin wannan kuma gwagwarmaya da mutane mun daina kenan kuma na zama eh Eh, a ba zan buzu, ba ka zauna buzu.
kuma kan buzu.
Ai ni abu biyu ba zan yi ba. Zaman buzu ina karantarwa, limanci ba zan ba, ba zan daura aure ba, in je a sa ni a gaba, ba zan wankan gawa ba, wannan duk aikin malamai ne, ni ba zan iya wannan ba. In ga ina limanci to sai na ga zan waiwaya daga nan in gano Ka'aba, saboda nauyin ko yau limami ne kai a Bagadada, Idan za ka je kai sallah, akwai masu binka suna to liman kai ne fa mai ceton jama'a, kai ne fa mai ceto. In ka san kai wani laifi wanda Allah ya hana, ko ka san rigarka da haramiya a Bagadada, ko ka san cikinka da haram, to liman ka tuna fa nauyin nan fa duk ina kanka. In ba za ka iya ba, kar ba ka wuce. Wallahi ma sun dinga bin limamin kenan sai ya je har tsakiyar tuna, wani zai daura baya. Domin Allah idan ya duba loma ɗaya ta haram akwai a cikin cikinka, ko kuma loma gidan wani azzalimi ya kama shinkafa ka tuƙe ka abin nan, in za ka shekara 100 komai tsufan ka kana sallah mana ya su ka, amma dan nauyin tare ne ina kanka wallahi tallahi. Domin kai za ka ce su cece ka, to sai haram ko ina ne cece ina ne yo ai ba ka je ka samu ma ka ba mata ka sai ka kwana 40 kana sallah Allah ya ba ka ba mata ka ma doma ɗaya. Saboda wani shi ma da ne sai ta roƙon ta haɗu da komai. Yanzu ba nan aka yi roƙo ana sai ku gaba lokacin wani malami da mota ta kashe ya ce wa aka tsaya sun aka yanka zakara Allah haulu Allah ya gafe mu Allah ka kashe shi Allah ne ha wala sai na fito garo sai ga an ba mota wannan kabar kuma ya maqama Ibrahim an cika ya roƙon Ubangiji Allah na roƙe ka dan kudurar ka dan wanda mai kafan nan ko mai kafa eh kada ki da kada rawi Annabi Ibrahim kenan ya ba da Allah ne ya Allah yana jin sa abokin sa ne yake ya zai same shi ba da rawi yayi mamaki ya ce an ce a maqama Ibrahim duk abin da aka roƙa ne sai ai ba sharri ba abin da aka roƙa lalle za ka samu. Yace to wani Alhaji wani babba ne cikin kabar wallahi ana koke yake ya yi roƙo ya ce Allah ya kashe kada ya zo a same ka amma sai da mun zo mutane ke dan kana sun kuwa na ce yau ma zan fatan Allah ya da babba ne duk su malin Tijjani din na Allah ji kansa da manyan nan sai an zo an taru na ce wani je ya rama.
Allah kiyaye ka.
Eh an cika su malaman duk suna ce salamu alaikum a'a alaga sana eh zai ma na ce a'a a kai maka lahu sannan ma mun shirya da malam Tijjani Allah ji kansa Allah maka gafara. Na ce ba wani abu ne ya kawo ni ba wajen alhajin nan da zo na faɗi sunansa a kwaɗi ne gashi an cika da kam ina tsaye. Na ce Alhaji, na ce gashi Allah bai kashe ni ba, ka je makamu Ibrahim ka yi roƙo ka ce Allah ya kashe ni Allah kar ya banni za ka same ni, to gashi ka sama kuma har ka tafi na je ko tari ban taɓa yi ba ga ni garau munafiki mai idan arna. Ma Tijjani bawan Allah ya ce algamtu Allah kada ya fushi. Na ce na yi fushi mana. Eh in ba dan ma kuna gurin ba da wata sakata ta mutan da wacce baba na yake da ƙofa ko ne zan doka ma a wuya ba zan doka ma a ka ba amma na doka ma a wuya. To banza mu tsaye mutum wani ina kallo ga barorin banza ba na da dan haƙi ne ni ya ta bani da wuya ga ai wani wurin sai wannan harara sai shi ne wani gajere ma zaburo sai wani shi kai shi wa zan barki shi wallahi billahi wallahi a shi ɗan banza isa mu ne ƴan banga malami na Kano a da sannan ba ruwanmu da karatun sa yawo da karnuka in malami ne zai fito wajen nebo ni ne dan bangarsa a da Allah ya ne zan zama dan bangan malami ne Ya shehi zama.
Amin na kowa ma mana.
Wani kwan dan banga ai ya ce san mu ya kama ni Allah ai da man shan fitina ce ta yara. Ai kuruciya ce a ba zai mu tsakanin mu sai banga addu'a. Eh mu ce Allah ya sa a zauna lafiya. Zaben nan da za a yi na bana Allah ya sa a yi shi lafiya. Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya ba kuma mai rabo. Wanda duk za mu ji daɗi Allah dan kama. Wanda za mu sha wuya kar ka dan kama ya Allah. Eh a to haka ne mana. Kai daga wani abu ne da kai. Ko kare ne ma ya zama shugaban kasa sai mu bi. Ina ruwan mu? Ba wani abu da za a yi ma ai. Eh kowaye. Eh amma wanda za ka ji daɗi. Ba ai ba wani abu ne jin daɗi ba. Za a ba ku kuɗi ne ka tallata ka. Hulan nan dai kowaye ma. Ko babanka ne shi shugaban ƙasa ɗinkin hular da za ka yi. To amma aka ce an wa waɗansu ma an gyara hanya ta tafi ta miƙe an kai fitila an kai famfo an ji daɗi ko ba a yi ma ba ai ta ji daɗi kai ba dan za ka gida lafiya da daga dinga ta tsaya ba da asibiti a garin ku sai an ga za ta boro sai an gaje ƙauye sai a gudu ta dinga mai ga mai ido biyu nan ya zo ido huɗu ya zo amma da kaga mutumin ƙauye wai shi ne ma wai zai kaba hula haka ya zama ɗan haƙƙi billahi ya kaba hula wai ya ƙara da dake a dagaci ya ƙwace mana gona Gona kuma da ɗorawa huɗu ya ba wani, saboda haka ba mu yarda ba, mun yi ƙungiya muna ƙara ta sa a bincika. Sai ni ce ku tafi wajen majalisa a je a duba wajen an wani yawa, sai a bincika, sai a zo ta kashe ya cuta. Sai a cire taron nan ba aiki.
Subhanallah.
Sai kuma ku zaɓa da kanku wanda ya ci shi ne, ku je ku zaɓi wanda kuke so kuma. Ka gani? Ya ga zauna lafiya. Eh, kaga ba haraji. Mun yi koyi zaman annabi kenan. Zamanin annabi ba a biyan haraji, yanzu babu haraji. Zamanin annabi ba a biyan jangali, babu jangali. Ko kaza ba a mata jangali. Kaga ga abu yayi daɗi. Eh, PRP ɓangaren Aminu. Da ɓangaren Imodu.
Allah kiyaye ka.
Ba mu yan mu duk ɓangaren ne. Eh, to ba daga ɓangaren, ai daga ɓangaren aka somo na Aminu ko? Lokacin ɗauke haraji. Daga ɓangaren ne. Da kuma suka raba ɓangaren suka ɓangaro kuma wajen Imodu. To ya zama biyu kenan. Allah ya taimaki kowa. Eh, mu ba ruwan mu da NPN da PRP da wane ne, duk ƴaƴana ne. Annabi ai bacci kenan. To wani waje za da zagi. Ana magancin manya ga sai abin nan. PRP, NPN. Wace ce ɗaya?
UPN malam.
Eh,
UPN.
wace ce ɗaya?
Yanzu na wani.
In ne magancin waɗannan da PRP. Ni na ga wani ban, ni wannan na sani Aminu Rimi. Na rawi biya? Na sa wala na rawi shi. PRP, NPN.
Bello mai tawaki.
Eh, Bello mai tama kenan Yusuf. To duk waɗannan ƴaƴanmu ne. Ba za mu ce muna son waɗancan ba, ba ma son waɗannan. Duk ƴaƴanmu ne. Ƴaƴan ba kai ba ƴaƴanka ba ne, to ai ni almajiri ne. Ƴaƴana ne. Amma su biyu ɗin nan da namiji ne da mace. Eh, ba zance ne kawo ni baye. Wai nan dai kar ka sa ni ina daga ƴan siyasa ne. Wato dukkan ƴaƴana ne. Da NPN da PRP. Namiji ne da mace.
Allah kiyaye ka.
Ka san ko wanda ka yi ƴaƴa biyu da namiji da mace wanne ka fi so? Eh, za gani? Eh, ko? Yo namijin ne ba za ka je a nan ba sai mun gana. Ya Allah, Allah. Allah ya sada mu da annabi. To ya jama'a, Allah Ubangiji ba mu zaman lafiya. Allah ya sa mu rabu da duniya lafiya. Allah Ubangiji sa annabi ya cece mu. Allah ya ba mu albarkacin ismu Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To zama na duniya kowa da wanda yake so. Kaga cikin mu nan kowa da wanda ya jo ni. Wani ina da malamin sa, wani ina da mai gidansa, wani kuma bai da ma mai gidan. Babansa shine babansa shine ko mai gidansa, wani kuma babansa shine malaminsa shine ubansa. Kamar ni ɗin nan, kaga ni babana shine malamina, babana kuma shine ubana, dukkan uban da malami. Kano ga, amma ina ganin girman malaman saboda ɗalibci. Eh, amma ni ban zai zo na ban ce malami abin sa ne karatu, babu shi a nan. Eh, kaga na biyu kenan, babana malami na kuma ubana. Allah mana muwafaka. Da saboda haka ko kuma daga cikin waɗannan ko sun mutu, za ta yi wa nan gidan duniya ka ga wani kuna tare da kai da shi, ko mai gidanka Allah ya haɗa ku, ko kuma ka ga wata mace kana santa, bazawara ce ko budurwa ce, sai aka ce ai wani ina neman ta, miloniyan nan, kai ko ɗinkin hula kake, ya za ka yi do Allah, almajiri ne kai. Eh, yawwa, kai Allah mana albarka, wannan lalle malamai, wannan almajiri ne, na yadda. Eh, wani wawan ko zai ce ya zan bari, ka bari uwar ka ce kai ba ai zai ku buga. Eh, shi ina ba da kuɗi, kai ko kana haɗa shi da Allah, kana haɗawa da Allah, kana tsanantuwa da Annabi Muhammad. Wallahi malam, duk wanda kai wa wannan laƙani ne, za mu gaya ma dan Allah dan san manzon Allah dan albarka wannan wata. Duk yarinyar da ka gani kana so, ko mata ka ta gida ce, zaman ya gagara, yau ta fita, jibi ka zo ka same ta, wani ba san ƙwace ina yanka mata balangu a soro, ko ya kunshe mata kifi, eh, ko kuma ta fito, ko kuma ka samu wani balarabe ina sa mata haƙori.
Ko tana kira ne na La la la.
Ta za ka ta riga ta mallake ka. To in kana so Allah ya daidaita abin, za mu gaya ma dan Allah, ba dan kuɗin ka ba. Sai ka samu hatimin nan, wato a mai ismin Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Kowa ya fa a duniya na ko mai taurin sa, kaga wani zai ce mun magani sai a asiri ba kama shi wannan. Eh, dan tattaura ne. A yarinyar nan, ai magani ba kama ta. Kaza kaza. A baka tsananta da Annabi Muhammad ba ne. Duk malam do Allah ka ƙyale shi malam. Dukkan wanda Allah ya halitta a duniya ba irin Annabi Muhammad. Ko kun gan shi?
Babu. To idan kai wannan ka jarraba gani, laya kurin za ka yi yarinya duk da kake so sai ka darje, sai ka ga wata ƴar mai kuɗi tukuna. A to ya talaka wannan ya kawo maka ita wannan dan ba sadaka zai baka ba, me zai kama? Sai ce in ka gama hula ka gama ka ba shi isa. Idan ka aure talaka malam ba wahala ce, wahala duka ne duk jikin ka sai ya duku. Yanzu dai wannan kaga almajiri ne talaka, kuma almajiri ya ɗauko yarinya ya bashi, ina munna. Sai ya kira shi, hulan na kusa gama ne, ai sauran ko kuwa Allah hular ta wace da dan abun nan an gama ka min ita ka kai ma jirgin naka.
Ina. Alali a kan mana.
Da Allah gaba dole ne kai ba uban gaba ne wanda ya baka ya ba ta hulan ba hulan ne, ai baban ka ne, ai wanda ya baka ya gama ma alheri, kaga zai kaka baki. Amma in yar mai kuɗi ce ba, kaga ba za ta yi haka ba. In yar mai kuɗi ce shi ne zai ce ya ne nake ganin ka ya kuma ka zaune? Alhaji wallahi ba wani abu. To ka zo gida ka same ni. Eh, sai ka je ya buɗe su, sai ya ɗauko wani bandir bandir guda haka take saboda abun bandir bandir. Yanzu Alhaji Isa kaɗan nan kaga ya dinga fito. To mutumin da ya ba da naira 100,000 a bici, 100,000, sai wannan Alhaji Isa kamar na biyu, ai kuɗin nasa duk ina neman nan ne, ina neman can, duniya da lahira. Kwanakin baya ne ma ko ba da wace ne ko ba ne, wallahi ba ya zama inji ba na da ka tadin na shi ya sai mu eh kuma ya kamun sarka naira 100, ya kuma kawo shinkafa ko ba ne guda biyar aka bani. Ina ne an saka da alheri wallahi. Eh, mu duk wanda ya ba mu sai mu faɗa, wanda ya hana kuma ya je ya ta hana abin da zai shiga kabari.
Dukkan ta wala.
Jalla Allah mana gafara.
Amin.
Eh, to ka gani, to kaga sai ka inda zaka yi Bari nuna ma.
Sarkin yaƙi.
Ka gani, zauna mala.
Zauna.
Ka ga nan suna Annabi Muhammad ne. In kana da malamai ka je ka nuna musu furta da lasuman ka gani. Ka ga nan suna Annabi Muhammad ne. To in yarinyar ka gani kana so za ka aura. Yau ba garin nan in ba kuɗi ne da kai baka da daraja.
Hakika ma.
Sai in Allah ya taimake kai farin jini albarkacin mai sunan nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ka sunanka a nan na yarinya a nan tun daga shekara 10. Dan Allah kuna karɓar laƙani a nan gurin mu, ka je ka ta binciken kundinka, in ka ga irin wannan asiri da mu ne muka bayar, to ka dawo min da shi nan da shekara 10. Sunanka a nan na yarinya a nan, sai ka laya shi ke ka bayan maza a rufa maka, ka rataya ka je wajen ta kai kira ta gani ko ƴar wace ce za ta saurare ka. In ka zo kuma ko Allah ne zai jefa ƙaunarka a cikin zuciyarta, duk wani wanda yake santa Allah kuma ya zagi. Malai ce bi barkatu Muhammad Rasulullah sallama wala tarfa'u tarfa'a, ba za ma ta daga kwaye idaniyarta ta dubi wani tajiri da soyayya illa anta sai kai da kuma duk hannun riga ka yayyage. Ai na ji aka ce kun tafi da hajiya gidan sarki. Eh wallahi ta jajir malam wuyan nan kamar lulu. Eh kai kuma ga hanci kamar an da kima
Na mace.
Allah kenan. Kai annabi Muhammad Allah ya mana muwafaqa. To ka gani, to wataƙila idan ka karɓa kuma muna nuna wa almajirai ne ƴan uwa, wataƙila kuma za ga wannan ko Allahu alimu. To menene amfanin aka sa a nan? Ina wata falala kuma har ila yau bayan ka gama wannan din Allah ya idan ka duba yanzu wannan karatu da namu ya zama daidai. Ka duba ko wannan fa dubu yanzu ya zami mu shirya rumfuna haka, ga kujeru nan, ga bencina nan, duk manyan nan fa sai sun zo nan. Su Alhaji Sa Rabi'u, su limamin Kano, su Shehu mai hula, su kafin ga ko Nasiru ma.
Ya shehin zama Allah ya kare ka da mara.
To duk waɗannan za su halarto, kuma abu ne na ƙungiya da brigade ne da Tudun Wada da ina ne. Duk budurwar da ka sani a brigade, duk budurwar da ka sani a Tudun Wada, duk da Gawuna, duk mace in dai ta isa tana da nono Da kwana takari.
Da kwana takari. Da kwana huɗu.
Da kwana huɗu, to duk sai sun zo nan gobe.
Shehin zaman Allah ya kare ka da mara zaki. Aya ta zaki. Sarkin ya
Ni ma zan zo gobe.
An kama Allah.
Allah. Yau annabi ne zai kawo mu?
A ina?
Wanda ya zo ne ya rusa da annabi.
Ina?
Kallon ɗuwaiwai kawai za mu zo da gadar sarga.
Ba shakka.
Wallahi tallahi.
Kuzaini.
Ya zo ya za ka kalla mana. Duk mutumin da ka gani a nan inda namiji ne zaka rasa sace shi komai limancin sa da za ka taɓa wajen wanda ana na amma. Ai ko kaga lallai Lallai mutum duk abin da nake gaya ma gobe sai ka gani a nan.
Ba shakka.
Allah duk abin da nake gaya maka, abin da muke faɗa shekara da shekaru, ai na gaya maka duk abin da muke faɗa Allah ne yake faɗa da manzon Allah. Kuma in Allah ya yarda ba za mu tafi lahira ba da mu da ku sai Allah ya nuna duk abin da nake faɗa an gani a nan garin.
Ba shakka.
Ladin ka kana har ma kai kokonto. Wanda ya daɗe bai ga ɗuwar mace ba.